نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتنا 3 13 ga watan 4 1444 bayan hijira, 8 ga watan 11 2022. Za mu tashi darasi na 39, babul kunuti fi subhi, babi mai bayani akan yin kunuti a cikin sallar asuba. Babi na 16 a cikin kitabu ƙasar salati fi safar, babul kunuti fi subhi, babin yin kunuti a cikin sallar asuba. Alƙunutu an ciro shi ne daga ƙanata ya ƙanutu ƙunutan, min babi ƙa'ada ya ƙa'udu ƙu'udan, ƙa'ada ya ƙa'udu ƙu'udan, ƙanata ya ƙanutu ƙunutan. Wal ƙunutu, asalin kalmar ƙunutu yana nufin at-ta'atu, biyayya. Amma kalmar ƙunutu takan zo da ma'anoni har 15. An ce ƙunut, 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 yakan ɗauki ma'anoni har guda 15. Na farko shine at-ta'a. Ƙunut yakan zo da ma'anar ta'a, biyayya. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmatar rabbi. Ya Maryam qunti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in wa kanat min al-qanitin wal qanitina wal qanitati muslimatin mu'minatin qanitatin. Duk qunut kenan ba'anar ta'a. Sannan qunut yakan zo da ma'anar khushu, khushu'i yakan zo da ma'anar qunut. Sannan as-sala, yin sallah, ana zuwa da ma'anar qunuti. Sannan na huɗu al-ibada, ibada tsantsa, kawai ka zama mai ibada yana ɗaukar ma'anan kunuti. Sannan azullu was sukun, azullu ƙasƙar da kai da kuma nutsuwa, ana kiransa shi ma da ma'anan kunuti. Al-inqiyad, jawuwa, biyayya, yakan zo da ma'anan kunuti. Sannan as-sukut, wa qumu lillahi qanitina ay sakitin. Sannan addu'a, yin addu'a yakan zo da ma'anan kunuti. Al-imsak, kamewa gabarin yin magana ko yin wani abu, yakan zo da ma'anan kunuti. Khudu, kwantar da kai, yakan zo da ma'anan kunuti. Al-inqiyad, tulul qiyam wa ta'a, mutum ya tsawaita tsayuwar sallah, ana kiransa kunuti. At-tawadu'u, kankan da kai, ana kiransa wato da ma'anan kunuti. Ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya da suka zo da ma'anan kunuti, in ka kasa su kashi biyu, akwai alkunuti takwini, akwai alkunuti tashri'i iradi ko idari ko iradi, irada. At-takwin, alkunuti takwini shine komai a sama da ƙasa yana yin kunuti, duk wata halitta ta Allah tana yin kunuti. Mai da Allah ta'ala ya faɗa a cikin wato Suratul Rum aya ta 26, Walahu man fis samawati wal ard kullun lahu qanitun. Kullun lahu, kullun, kullu man fis samawati, kullu man fil ardi, kullu ma bainahuma yaqnutu lillah, ma'ana yakhda'u lillah. Walahu man fis samawati kullun lahu qanitun, badi'us samawati wal ard. Sannan kan zo kunuti, shi ma kan zo da ma'anan kamar yadda za a cikin abin nan, kullun lahu qanitun wa lahu fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Sannan subhanahu ballahu ma fis samawati wal ard, ballahu ma fis samawati kullun lahu qanitun. Abin da ke sammai da abin da ke cikin ƙasa duka na Allah ne, kuma sun kasance masu yin kunuti ne ga Allah. Suratul Baqara aya ta 116, haka nan kuma Suratul Rum aya ta 26. Wannan ya zo da ma'anan kunuti da ma'anan wato alqunut at-takawini. Sannan akwai alqunuti shar'i al-idari ko al-iradi, wanda yake nufin wato komai yana yin bauta ga Allah yadda Allah ya shar'anta ibadar. Kamar da Suratul Baqara aya ta 238, Allah ta'ala ya ce wa qumu lillahi qanitin amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmatar, cikin Suratul Zumar aya ta 9. Wal qanitina wal qanitat, Suratul Ahzab aya ta 35. Ya Maryam quniti li rabbiki wa kana minal qanitina da sauransu. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Shi ma ma'anansa alqunut. Alqunut luzumu ta'a ma al-khudu, luzumu ta'a ma al-khudu, ka lazamci biyayya ga Allah tare da kankan da kai, shine qunuti. Yadullu ala ta'a wal khair fi din. An ce mutum qaniti ne, ma'ana ya riƙe addini kankan. Al-istiqama fi tariqil haqq. Idan mutum ya tsaya akan tafarki madaidaici sai a kira shi qanit. Qanit wato mai bin Allah, mai kwantar da kai, mai biyayya, mai ladabi, mai ƙaunar Allah, mai girmama Allah, mai yin abin da Allah yake so. To kunuti wanda ake magana a kansa a wannan babi kashi biyu ne. Akwai alqunutu fil wutri, akwai alqunutu fi salawatil khams, wanda ake kiransa qunutun nawazil. Qunutun nawazil, idan wani abu ya taso ko wani abu ya faru, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wa wani addu'a zuwa ga wani aikin kirki, ko zai yi addu'a ga wasu da suka shiga halin kakanikayi, Annabi alaihi salatu wasallam yakan yi addu'a a cikin wannan. Wa kana idza arada an yi addu'a, an yad'u ala ahadin aw yad'u li ahadin, qanata ba'da ruku'i. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam kana, Annabi alaihi salatu ya kasance, wato halinsa ne yau da gobe kenan, shine ma'anan kana. Iza arada, idan yana nufin an yada uwa ala ahadin, zai la'anci wani, wani yayi abin da za a yi masa addu'a alaihi. Kun sa addu'a akwai lahu, akwai alaihi. To iza arada an yada uwa ala ahadin, zai ma wani mummuna addu'a, aw yada uwa li ahadin, ko zai ma wani kyakkyawar addu'a, qanata ba'da ruku, sai ya dinga yin kunuti bayan ya dago daga ruku'u. Bukhari ya rubuta hadisi mai 5400, 4560 daga Abi Hurairata. Akwai wata kabila da suka yaudari sahabbai, suka kashe sahabbai 70 rana ɗaya. Suka ce, ai muna son a turo mana masu wa'azi, in an turo masu wa'azi za mu musulunta. Annabi ya tattara sahabbai 70, dukkansu masanan Qur'ani, ya ce su je su yi wa'azi. Suna zuwa aka musu kwantan ɓauna, su 70 ɗin na mutum ɗaya ne ya sha. Ri'ilan da Zakawan da Usayya da Bani Lahayan su ne ƙabilun. Shi ne Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wata guda yana la'antarsu. Yau babu irinsu a duniya, ji malamai suka ce duk ƙabilar ta ƙare. Qatalu 70 minas sahaba, sai da suka kashe sahabbai 70, ba fa yaƙi ake ba, kwantan ɓauna suka yi musu. Faƙarata shaharan yada'u fi subhi alaihim. Annabi alaihi salatu wasallam ya kwashe wata guda yana addu'a Allah ya saka wa sahabban da aka kashe ba ji ba gani. Sun zo wa'azi, in ba za a karɓa ba sai a bar musu wa'azinsu. Ba yaƙi aka zo ba, ba faɗa aka zo ba, Sun zo su bayyana muku tauhidi da sunna, in kun karɓa kalas, in muku karɓa ba su tattara ina su ina su koma ƙasashensu. Amma suka yi musu kwantan ɓauna, suka yaudara, suka kashe su. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya yi musu addu'a. Imam Bukhari ya wani hadisi mai lamba ta 490, Muslim mai lamba ta 677. Sannan akwai hadisi da ya zo cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kunuti a sallar asuba a ruwayar Muslim da kuma ma sallar magariba, duk da bai inganta ba na magariba din. To wannan shine kunuti. Kenan kunuti iri biyu ne: kunutun fi subhi wa fi salawatil khams, da kuma kunutun fil wutri. Shi kunutun wutiri mafi yawan lokaci an musu in kayi shafi'i ka zo wutiri kayi kunuti, wannan addu'a din ta hadisin Hassan bin Ali, Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man wa tawaffani fi man wa tawallani fi man tawallaita, zuwa ƙarshe. To wannan addu'a din ita ce ake kira du'aul qunut, ita kadai, ba wani tsawaita za a yi ba. To sannan kuma akwai kunuti a cikin salloli guda biyar: azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Annabi alaihi salatu wassalam idan wani abu ya taso zai yi addu'a ga wani ko addu'a akan wasu, yakan yi amfani da raka'a ƙarshe bayan ya ɗago daga ruku'u sai ya yi wato addu'a ɗin, ya yi kunuti, ya addu'a Allah ya yi kaza ko Allah ya kiyaye kaza. To yanzu ana magana kan sallah asuba ne kaɗai. To malamai dukansu sun haɗu, duk mazahib ɗin nan guda huɗu sun haɗu akan cewa a ci gaba da yin kunuti a cikin salloli guda huɗu ba tare da wani abu ya taso ba bid'a ne, a zahar, la'asar, magariba, isha. Amma asuba ita ce aka yi saɓani, shin kunutin asuba zai bambanta da ragowar salloli? Shin kunuti a cikin asuba kunuti ne na nawazil ko nazil, ko kunuti ne da ake son dai a dinga roƙawa musulmi kullum kullum alkhairi? To sai malamai suka kasu kashi huɗu. Mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal su suna da ƙauli uku akan yin kunuti a cikin sallar asuba. Ƙauli na farko suka ce makaruhi ne, makaruhi ne ka yi kunuti a sallar asuba a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal. Me ma'anar makaruhi? Ma naha anhu shari'u la ala wajhil ilzam, wal makaruhu yusabu tarikuhu imtithalan wa la yu'aqabu fa'iluhu. Aka tambaye su, to me makaruhi? Kun ce yin makaruhi ne ko makaruhi ne a yi kunuti a sallah asuba, to me makaruhin? Suka ce maruhi shine abin da shari'a ta hana, idan mutum ya ƙi yinsa za a ba shi lada in ya yi haka ne don Allah, amma idan ya yi kuma ba za a rubuta masa alhaki ba. Shine ma'anan makaruhi, abinda an fi so ka bashi a takaici, an fi so ka bashi, in ka bashi akwai lada, in ka yi shi babu alhaki. Kun gane makaruhi yanzu? To sai kauli na biyu suka ce haramun ne yin kunuti a sallar asuba. Me ma'anan haramun? Ma naha anhu shari'u ala wajhil ilzam, wal Muharram ko al haram, wal Muharram yusabu tarikuhu imtithalan wa yastahiqqu al iqaba fa'iluhu. To kun ce haramun ne yin kunuti a sallar asuba, to me haramun a gurinku? Suka ce haramun shine abin da shari'a ta hana dole dole a bashi. Idan ka bashi don Allah, idan ka bashi Allah zai baka lada. In kuma ka yi shi to ka cancanci a yi maka azaba, amma za a iya yafe maka. Ƙauli na uku suka ce kunuti a sallar asuba, duk da yanzu muna magana ne akan mazhaba ɗaya ko mazhaba Imam Ahmad bin Hanbal. Suka ce yin kunuti a cikin sallar asuba bid'a ne. Bid'a ba wata fi haramun din da makaruhin ƙarfi, don bid'a shine khilafus sunna.
Ma'ana wanda ya kunuti a cikin sallar asuba a mazhaba Imam bin Hanbal a ƙaulinsu na uku shine ya aikata bid'a. To kun ji waɗannan su ne maganganun mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, wanda kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Sheikhul Islam Ibn Qayyim sun tafi akan ƙaulin cewa yin kunuti a sallar asuba bid'a ne. Mun gaba da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal. Sai mazhabar Abu Hanifa. Su Abu Hanifa suna da ƙauli ɗaya ne kacal, cewa kawai haramun ne yin kunuti a sallah asuba in ba nazil ba, in ba wani abu ne ya taso wanda za a yi ɗan wani lokaci a daina ba. Amma haka kawai ka lazamci dimin da'iman wa abadan a sallar asuba kana kunuti ba tare da wani abu ya faru ba, suka ce to ka aikata haramun. Mun yi ta'arifin haramun a baya ko? To sai mazhabar al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Imam Shafi'i ya ce sunna ne yin kunuti a cikin sallar asuba ko da babu nazil, sunna ne. Wato kun ga amfanin sanin mazhabobi shine ba za ka rikice ba, za ka san kowa me ya ce. In an ji kowa abin da ya ce to sai a zo a ɗauki mauƙifi to akan me za a tsaya. Al-Imam Shafi'i ya ce sunna ne yin kunuti a cikin sallar asuba, saboda wani hadisi na Imam Muslim da muka karanta, inna Rasulullahi kana yaqnutu fi subhi, annabi yana yin kunuti a sallar asuba, ba a ce nazilan aw ghayra nazil ba. Saboda haka yana yi ne domin ya ta addu'a ga musulmi kulli yawmin kulli yawmin, a dinga mutane addu'a, domin kullum ma akwai abin da yake faruwa kullum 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 ba, musamman a wannan zamanin da abubuwan da suke faruwa kullum kullum din suka yawa, kuma ake jin su kullum kullum din, an sace wani, an buge wani, an ƙwace wani, an kashe wani, an saci wani, an yi kidnapping din wani, an haura gidan wani. Da haka Imamu Shafi'i ya ce kawai ku ta yin kunutun ku a sallah asuba sunna ce. Kun ji abin da Shafi'i ya ce. To sai Malikiya. Malikiya suka ce yustahabbu alqunut fi as-subh, ko da babu nazil, ba abin da ya taso, duk sallah asuba an so a dinga yin kunuti a sallah asuba. Shine mauqifin Malikiya. Me mustahabbi? Ma amara bihi shari'u la ala wajhi al-ilzam, wal mustahabbu yuthabu fa'iluhu imtithalan wa la yu'aqabu tarikuhu. Zaka suka ce in kai zaka samu lada duk asuba ka dinga yin kunuti. To in sai aka haɗu a aikin haji, ga ɗan Shafi'iya ya zo da ra'ayin yin kunuti a sallah asuba sunna ne, ga ɗan Hanafiya ya zo da cewa yin kunuti a sallah asuba haramun ne, ga ɗan Hambaliya ya zo wanda a mazhabarsa kunuti haramun, bida'a, makaruhi, ga kuma ɗan Malikiya ya taho yin kunuti mustahabbi. Sai aka haɗu za a bi liman guda. Na'am. Shi kuma limamin ɗan mazhaba ana yin kunuti ne, kai kuma mazhabar ka ba a kunuti, an yi ma yan aikata haramun, kai kuma a mazhabar ka an yi bid'a, kai a mazhabar ka an yi makaruhi, kai a mazhabar ka an yi sunna, kai a mazhabar ka an yi mustahabbi, kai kuma mazhabar ka ma an bi sunna. To kuma limamin shi yana yin kunuti, me ya kamata a yi duk? Shine aka tambayi Sheikh Albani, aka tambayi Sheikh Usaimin, aka tambayi Sheikh Ibn Baz, suka ce ka bi shi kuma ka yi kunutin. Allah, ka ji malaman sunna. Suka ce ka bi shi ka yi kunutin, duk da a mazhabarka ba a yin kunutin nan, to kuma ka samu limamin da yake kunuti, ka bi shi ka yi kunutin. Idan ka saba masa kace ai ni mazhabata ba a yi, ko ni na ga hadisi sahihi bid'a ne ba a yi, to barnar da zaka haifa a cikin musulunci ta rarrabuwar kan musulmi tafi wannan abin da zaka aikata. Sai suka ba da hujja cewa lokacin Sayyidina Usman yana halifa, da aka tafi aikin haji, sai zama Sayyidina Usman yana cika sallah, baya yin kasaru. Kasaru me? Sunna ne. Akwai wanda suka ce ma wajibi ne. Sai almajirai suka taru a hema Abdullahi dan Mas'ud. Bayan an gama sallah an cika, suka same suka ce, gafarta malam, wai shi yin kasaru a lokacin tafiya me ice? Shine sunna.
Aka ce to aga Sayyidina Usman ya cika kuma ka bi shi, yace al-khilafu shar. Al-khilafu shar. Dama akwai mai neman tsaga, akwai ne mai neman ƙofa ya tada fitina a musulunci. To yanzu da Abdullahi dan Mas'udi ya tsaya akan shi biyu zai yi, ga kuma khalifan musulmi Usman yayi huɗu, yana warewa in ya ce zai yi biyu, duk yan fitina da yan rigima su dawo bayansa su taru, sai a yi sau biyu, sai a yi masallaci biyu, sai a yi mazhaba biyu, sai a buɗa, sai a dara, sai a yaga, sai a tsaga, sai a keta, sai a wargaza, sai masu neman fitina samu ƙofa su shigo. Daga nan sai a raba kan musulmi akan wannan sunna din. Shi sa malaman sunna suna da zurfin tunani. Duk da kana ra'ayin ba haka ba ne a mazhabarka, amma in kaga wani shi kuma yayi riko da wani malamin sunna wanda shi kuma yana da wannan ra'ayin, amma akwai kuskure akan wannan ra'ayin, kuma kaga saba masa zai haifar da rigima, ya haifar da fitina, ya kawo jayayya, ya kawo rashin fahimta tsakanin musulmi, sai ka danna naka ra'ayin mazhabar sai ka bi shi. Amma a lokacin da aka ce kuma kai ne liman, to kuma sai kai mazhabarka, kamar da shi ma yana liman ya mazhabarsa. Kai kuma akasi, kai kuma kana yin kunuti, karama kalla, a mazhaba ka yin kunuti sunna ne, wace mazhaba kenan? Ko mustahabbi ne, wace mazhaba kenan? To sai ka zo zaka bi dan mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal ko dan mazhabar Abu Hanifa, wanda suna ganin bai dace a yi kunuti a sallah asuba in ba wani abu ne ya taso ba. To kai kuma ya zaka yi? Kai da kake yi su kuma ba sa yi. To kai kuma an ka bi limamin da baya yi, kai ma kada ka yi, duk da mazhabarka ta ce a yi, amma sai ka saki yin domin kada a samu rarrabuwar kan musulmi akan mas'alar kunuti. Yasa na gaya muku satin da ya wuce cewa akan matsalar kabalu da sadalu ma an raba masallatai, an yi naushe-naushe, an yi doke-doke, an daina auratayya, an daina siyayya, an daina auratayya. Mun taso anguwanninmu mun ga layin yan kabalu da layin yan sadalu, da masallacin yan kabalu da masallacin yan sadalu. Yanzu saboda ilimi da basira da wayewa da aka yi, kana jin rigimar yan kabalu da yan sadalu? Ba a jin, an wuce gurin. Duk wasu matsalolin da kaga ana ta rigima, in ana matsowa kusa ana kallon su ta cikin nassi, sai a ga ko da ɗaya yana daidai ɗaya baya ba daidai ba, amma aka ga rashin abin da zai haifar na babban matsala ta rarrabuwar kan musulmi da fitintunu, sai a ga cewa a haƙura da wannan abin, kai ka ci gaba da amincewa matsayin kai kai ne akan daidai, shi shi ne akan kuskure, ya ci gaba da amincewa da ƙudurar cewa kai kai ne akan kuskure, kai ne akan daidai. To ya fi sauƙi da a ce an samu khilaf wanda fihi shar, khilaf shar. To kai ma sai ka haƙura. So da haka daga yau babu sauran rigima tsakanin wanda mazhabarsa da dalilan da ya riƙe sun hana yin kunuti a sallah asuba in ba wani abu ne ya taso ba. In abu ya taso ko duk an haɗu, mazhabobin guda huɗu duk sun haɗu akan cewa wani abu ya taso za a iya yin ɗaukan wata guda ana yin kunuti don Allah ya tunkuɗa wannan sharrin, ko kuma ana addu'a ga wasu Allah ya jawo musu alheri ko Allah ya tunkuɗe musu sharri. Wannan ba saɓani, sai a yi tare. Inda kuma ya zama cewa duk asuba, duk asuba, duk asuba, ko abu ya faru ko bai faru ba ana kunuti, ka samu kanka kana cikin masu yi a masallacin da ba a yi, sai ka haƙura. Ka samu kanka ba ka yi a masallacin da ake yi, sai ka bi, don kakka raba kan musulmi a samu sallah biyu ko a samu bambanci biyu akan wannan matsala. Wannan shine abin da malamai arrasikhuna fil ilmi rabbaniyun. Ma'anar rabbani malami shine man yu'allimu nasa sagairal ilmi qabla kibari, wanda yake shagala da koyawa mutane matsalolin da aka yi ittifaki akai kafin ya kawo matsalolin da aka yi saɓani. In kuma ya kawo saɓani, zai ƙoƙarin samar da wata matattara mahaɗa da za a haɗu a fahimci juna, wato a yi abu daidai. So da haka a ƙarshe dole mutum ya kawo mazhabobi ya faɗi tasa. To kai wace mazhaba kake yi? Malikiya, wanda suka ce yin kunuti a sallah asuba ba tare da nazil ba me mustahabbi ne. To sai ka je Saudiya, kuma ƙasar Saudiya ba a yin kunuti kwata-kwata a sallah asuba, ya za ka yi? Sai ka haƙura ka bi. Shi kuma wani lima wani ya zo daga Saudiya, ya zo ya shiga masallaci irin daga cikin masallatan wanda ake yin kunuti a sallah asuba, shi kuma sai ya haƙura shi ma da mazhabarsa, shi ma ya bi mu kamar yadda muka haƙura da mazhabanmu muka bi shi.
Shi ma sai haƙura da mazhaban mu ya bi mu. Sai haƙura in lada zai samu ya haƙura da wannan domin duka masu kunutu na an zagaya an zagaya, a wani babi suke saka shi? A babin da mustahabi, ba a cikin babin farillai da wajibobi da rukunai da farillai da sunnoni masu ƙarfi ba. To amma bari ku ji mazhabin Imam Malik, duk da Malikiya sun tafi akan mustahabi ne, shi kuma ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar baya yin kunutun ma kwata kwata. Baya kunutun kwata kwata. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يقنط في شيء من الصلاة، في شيء من الصلاة، النكرة في سياق النفي. معناه شيء عبد الله بن عمر بايا قنوتي a asuba, azhar, al'asr, magriba, isha, asuba, baya kunutin nawazil, baya kunutin wutiri, kwata kwata ma shi baya kunutin. Kunuti a gurinsa shine tsawaita sallah, ba wai yin wannan addu'ar bayan an dago daga ruku'u ko kafin a tafi ruku'u ba, baya wannan addu'a da ake bayan an dago daga ruku'u ko kafin a tafi ruku'u, wannan shi ake kira du'aul qunut. To baya yi kunuti a gurinsa shine ka tsawaita sallah. In ka tada asuba sai ka yi suratul baqara, na'am, ta biyu ka yi suratul Ali Imran. Ko in ka tada asuba raka'a farko kai suratul Yusufa, raka'a ta biyu kai suratul Isra. Ko a raka'a farko kai suratul Kahfi, raka'a ta biyu kai suratul Maryam. Ko kai suratul Daha a raka'a farko, raka'a ta biyu kai suratul Anbiya. Ko kai suratul Muna a raka'a ta farko, raka'a ta biyu kai suratul Nur. Ko kai suratul Furqan a raka'a farko, raka'a ta biyu kai Shu'ara. To shine kunuti, ka daɗe a tsaye shine kunuti. Wannan ma'anan kunuti, ba ma'anan kunuti addu'a da ake ta sakan 30 ba, duk akan ta ake magana, wannan addu'a ta sakan 30. Wanda suka ce za a yi ta sun ce za a lura da abu huɗu a wajen yin ta. Na farko, an ta kuna yasiran, a yi ta ɗan kaɗan, kar ta wuce minti 1, ya yi ta yasiran. Sannan na biyu, a yi ta sirran, sannan a ɗaga hannu, sannan a yi ta ƙablar ruku'i. Nawa kenan? Abu huɗu. Wasu malama ce suka ce a yi ta jaharan, a yi ta ba'adar ruku, sannan a ɗaga hannu sama, sannan kuma a yi ta yasiran, sannan kuma musu dinga cewa amin. Amma mun kunutun da muke ta Malikiya, ita ana yin ta ne sirran yasiran ƙablar ruku'i, ko wala yurfa'ul yad wala yuqalu amin. Ko ita ce irin tamu, yasiran ce, sannan sirran ce, sannan kuma la yurfa'ul yad wala yuqalu amin, wa takunu qablar ruku. Saboda qablar ruku shine wanda ya makara zai iya za ya samu raka'a ƙarshe, amma ba da ruku'i ne ya riga an dago, da ka yi asara raka'a ƙarshe. To wannan shine wato a taƙaice, a dunkule, a mulmule, a lailaye, maganganun malamai dangane ga kunuti. Kaga ba matsala ce da za ta kara rabuwa kai da fitina tsakanin musulmi ba, tsakanin waɗannan ra'ayuka. In ka ɗauki ra'ayin Ibn Taymiya kuma yaka ce bid'a ce. Duk wanda ka ji ya ce maka kunuti a sallah asuba ba tare da nazu bid'a ne, to kawai ya ɗauki mazhabi ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiya ko mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal. Domin shi Ibn Taymiya ma ba shi da mazhabi. Mazhaba sai dai ka ɗau hudun nan ko na saman su. Daga na ke mazhaba, duk wanda ya zo a baya sai dai ya zaɓi ɗaya cikin hudun nan da dalilan da ya dogara da su ya bi. Amma kakka fita daga mazahibul arba'a in ba wani dalili ka samu ba. A ce Imam Ahmad ya ce ayi, Imam Malik ya ce ayi, Imam Shafi ya ce ayi, Imam Abu Hanifa ya ce ayi, kai kuma ka ce ka ayi, kana da matsala. Ko Abu Hanifa ya ce ka ayi, Imam Malik ya ce ka ayi, Imam Shafi ya ce ka ayi, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ka ayi, hudun nan sun haɗu akan ayi, kai kuma ka zo ka ce ayi. Kaga in ba da ya ka samu dalilin da zaka dogara da shi a ce duk ka saba mazhabobin nan kaf guda huɗu, kuma a ce naka ne thawab. Duk da a cikin ko da a ce su hudun ka saba, sai ka samu wasu daga cikin almajiransu sun yi muwafaka da kai akan wannan abin da ka tafi a kai. Dan su ma mazhabobin za ka ga wata mazhaba ita kaɗai sai ka ga ƙauli uku a ciki, ƙauli huɗu a ciki, ƙauli biyar a ciki, ƙauli shida. Misali, na gaya muku a lokacin da muka yi magana akan wanda ya rasa ruwan alwala kuma ya rasa ƙasar da zai yi taimama.
Muka ce akwai ƙauli biyar a mazhaban Malikiya. Wa ya riƙe su? Mun yi a baya, amma karatu ya dinga zama fa. Muka ce ƙauli na farko ƙaulu Malik, shi kansa Imam Malik ya ce la yusalli wa la yaqdi. Wanda ya rasa ruwan alwala, ya rasa ƙasar taimama, la yusalli wa la yaqdi, in ji Maliku. Sannan na biyu almajirinsa Ibnu Qasim, Abdurrahman bin Qasim, shi kuma ya ce yusalli wa yaqdi, zai yi sallar haka kuma ya samu ɗaya daga cikin biyun zai rama, aksu ma ƙala Malik. San Malam Ashhabu ya ce zai yi sallar haka ba zai rama ba. Malam Asbagu ya ce ba zai sallar haka ba amma zai rama ta daga baya. Malam Qabisi ya ce amfani da hannunsa ya ishara zuwa ga ƙasa ya haka kawai sai ya shafa a fuskarsa da hannunsa. Yumi li ardihi li wajhin wa aidin littayammumi matsalaba. To kun ga mun kawo waɗannan mazhabobin guda biyar. Waɗannan maganganun biyar duk a ƙarƙashin mazhaban Malikiya suke. In kana Malikiya ma sai ka zaɓa wasu lokutan za ga ba muttafaq ba. Imam Malik zai ce almajiransa su ce. Yanzu gashi a nan in ka ɗauki wannan shine iya abin da Imam Malik ya rawaito akan kunuti. Bai koyi sharhi ba, bai kuma koyi ta'aliki ba. Kawai ya kawo mazhabin Abdullahi dan Umar cewa baya kunuti a cikin wani abu daga salloli, kawai shikenan sai shiga babi na gaba. Ko irin cewa wal mazhabu indana, ko wal ra'ayu indana, ko wal qawlu indana, a nan bai ce komai ba. Kama wasu ra'ayoyin nasa a cikin sauran littattafansa ya faɗi ra'ayinsa cewa shi yana ganin a yi kunuti a cikin sallar asuba, duk da ya saɓawa wato abin Abdullahi dan Umar, wanda shi ma maza ce daga cikin mazhabobi, kuma ba laifi ba, tunda shi ma ba ce annabi ya ce ba. Babun nahyi anis salati wal insanu yuridu hajatahu. Babun da ya hana kai sallah alhalin kuma kana matse da tutu ko kana matse da sai. Mutumin da ya matsi yana jin sai ko ya matsi yana jin tutu, kuma gashi an tada sallah, to ka wuce ban ɗaki kai tutunka, ko ka wuce ban ɗaki ka je kai sai ɗinka, ya fi ka shiga sallah kana matse tutu ko kana matse sai. Domin abin da zai faru lokacin da ka shiga sallah kana matsewa, to ba za ka samu cikakken ruku'u ba, ba za ka samu cikakkiyar sujjada ba, ko ba za ka samu cikakkiyar nutsuwa ba, saboda hankalinka yana can a banɗaki. Allah Allah kake ce assalamu alaikum ka ruga da gudu. To kaga ita kuma sallah ba a son a ce ana maza maza a gama ta don ai wani abu. Game da ko ba a so ana kafin a shiga sallah a ce kaza ya hana ka yin sallah. Ba wani abu a duniya da yake hana mutum ya yi sallah, ko da yaƙi ne. Ko yaƙi ake an ce ai sallah ana yaƙi. Ba abin da zai hana ka kai sallah, sai dai in ka fita cikin hayyacinka baka cin hankalinka. Ma ba wani abu da zaka ce gashi sallah ya zo kuma ina kaza bari in ci gaba da abin, a'a, sai dai ka bar shi kai sallah. To haka nan kuma zaka ce bari maza maza in gama sallah in je in yi kaza ba, saboda duk abin da zaka je ka yi bayan sallah bai kai sallar ba, so ka nutsu kai sallar ka. To shi yasa don a shiga sallah da nutsuwa da kwanciyar hankali aka ce kada kai sallah kana matse bawali ko kai sallah kana matse gayidi, don babu nutsuwa ba kwanciyar hankali. La salata bi hadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Al-akhbathani bawali da kuma turoso, duk wanda ka matsu. Amma malamai suka ce to sai ka matsun kuma kai sallar a haka, kuma aka duba sallar taka aka ga kayi ta cikakkiyar ruku da cikakkiyar sujjada, aka ce sallar ta yi amma a sa'ata, sallar ka ta yi amma ka munana. Ko kuma sai ka matse bawalin, ka matse bayan gidan kai sallar, amma lokacin da kake matsewar an ga ruku'u baya samuwa, saboda in kai ruku'u cikakke ka buɗe duburarka, kana buɗe duburarka kuma tusa ko bayan gida zai yi waje. Za ka dole kaman matse kaman matse ka tattakure. In ka takure ba za a samu cikakkiyar sujjada mai gabbai bakwai ba. Hanci da goshi su taɓa ƙasa, tafukan hannu su taɓa ƙasa su kalli gabas, gwiwoyi a junke su akan ƙasa, ƙafafuwa a cike su akan ƙasa. To kaga waɗannan duk ba zai yi ba in kana matse, dole sai ka ɗan yi baya baya ka matse. Hakan an yi ruku'u duburarka a buɗe take, saboda haka kaga dole ka ɗan mammatse saboda kada abu. To me na mammatsewa tunda shari'a ta ce ka tafi, ko da za ka rasa jam'i ka tafi ban ɗaki ka je ka fara sallamar waccan damuwar tukun.
Haka nan an kawo abinci kana bala'in jin yunwa, an kawo abinci ya sha man shanu ko ya sha kori ko ya sha magi ko ya sha kaza, kanshi na tashi, liman yana sallah Allahu akbar, ana yi ana leƙa kwanan nan, ana kallon gabas, Allahu akbar. Wani ma yana nan jin haushin ka yake, kai maza ka gama. To maimakon a damu sai a ce to ku tsaya, a tsaya a ci abincin nan, ko in an ci abincin nan an nutsu sai a tada sallah. Wani malami ke gaya mana cewa wata rana an kawo fura a ƙwarya aka aje, saboda aka sai wani ce to a fara yin sallah mana kafin a sha furar. Ce to shikenan, aka shiga sallah aka tada sallah, an fara sallah sai akuya ta shigo masallaci. Ita ka sa akuya ta iya buɗe kwano ba kamar tunkiya ba ce. To da aka ta tura fefe za ta zura baki, sai wani haka faf faf ya buge ta. Da ya ga ta abin da ya juya ya ga akuyar nan ta tafi za ta dawo, kawai sai ya tsaye, sai yanke sallah ya je kora ta waje. Da ya kora ta waje da ya zo kawai sai ya tsugunna, kawai sai ya fara jan furarsa. Sai wani ya gyara murya, wai wannan zai sai ga wancan a tsugunna a gefen fura, kawai shi ma sai yanke. Kafin ka ce me dai saura liman ya ce sami Allah liman Hamidu, bai ji an ce rabbana lakal hamdu ba. Yau ga an zagaye fura, shi ma sai ya zo wajen fura. Ya ce to kun ga tun farko da kowa ya san yana sha'awar furan nan, kuma kowa yunwa yake ji, kowa a matsayi yake, bai kamata a je a shiga sallah a wannan hali ba. Da ga da suka sha furarsu aka kurkura baki aka zo aka yi cikakkiyar sallah. Shi yasa ba a son ka shiga sallah kana da wata damuwa ko kana da wani tunani. Kasuwanci aje, wani siyasa, komai ka aje, in ka shiga sallah ka zama daga kai sai Allah kake tunani kawai. Allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina ala salatihim da'imun. Ka sa kushu'i, ka sa dumanina fi arkanis salati, wa dumanina fi arkanis salat. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عبد الله بن الأرقم كان يؤم أصحابه، فحضرت الصلاة يوما فذهب لحاجته ثم رجع فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أراد أحدكم الغائط فليبدأ به قبل الصلاة. Wato shi wannan sahabi ya kasance yana yi wa mutanensa limanci, an ce ma shi yake kiran sallah kuma ya limanci. Fa zahaba yawman lihajati, wata ran an tada sallah an yi iqama, sai kuma ya ji ya matsu, sai ya ce a jira shi, sai ya tafi ban daki. Aka jira aka jira, ya je abin da zai ya dawo. Fa qala, sai ya ce inni sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce abin da yasa kuka ga na ce ku dakata in je in dawo, saboda na ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza arada ahadukum al-gha'ita, idan ɗayan ku yana son ya je bayan ɗaki. Kun san su a turo su ba a fito da sunansu ƙarara saboda sunansu ba shi da daɗi da bawali, to sai ake musu alkunya da ake cewa bayan ɗaki, a ce ya tafi ba haya, ya tafi bayan gida. Abin da sai a ce ba haya, da can an yi banɗakai ai free of charge ne. In ka ji Bahaushe ya ce ba haya, free of charge kenan. In ya ce bayan ɗaki kuma, da banɗakai ana yin su ne a bayan gida, saboda ba a yadda a shigo da banɗaki a farko ba cikin gida. Har ma lokacin mata annabi alaihi salatu wasalam sai an yi tafiya kamar tsawon lokaci an shiga gona ake zuwa a tsugunna, saboda ba a son a jawo masai a cikin gida, saboda ƙazantar da aljanu da shaidanu da suke taruwa su yi dandazo a cikin banɗaki. Sai ake son a nisanta banɗaki a da can can nesa nesa. To ana nan ana nan, shaidanu na matsowa, banɗaki na matsowa, shaidanu na matsowa, aka dawo da banɗaki cikin gida. Ana nan ana aka dawo da banɗaki falo. Ana nan ana aka dawo da banɗaki cikin ɗaki. To yanzu ma ci gaba da ake shine za a dawo da banɗaki a jikin gado. Toilet ɗinka da ka sako daga kan gado, yanzu wani sabon design aka yi. Kana sauka daga gado sai ka hau abin ɗinka, ka hau fo ɗinka. Kuma duk da shaiɗanun da ke cikin banɗaki da Allah Allah da ake a fito daga banɗaki, yanzu bature ya fito da wata tsiya da za a zauna a banɗakin ma a mai da shi ma wajen kallon talabishin. An yi jacuzzi, a jikin jacuzzin nan an masa talabishin, an masa FM radio, an yi inda za ka sa CD.
An yi gurin da zaka zauna ka karanta jarida da a cikin banɗaki. Banɗakin fa da zaka shiga ce minal khubus wal khaba'isi, Allah ka tsare ni minal khubus wal khaba'isi. To yanzu mu ma mun haɗe da khubus da khaba'is din. Da haka banɗaki yanzu a cikin ɗaki, a cikin ya zama gurin kallo, wajen shaƙatawa, ana hira, ana waya, ana yin WhatsApp, ana Facebook, ana buga waya a cikin banɗaki, ana zama ana karanta jarida, ana kallon talabishin a cikin banɗaki, gurin shaiɗanin. Kuma yanzu gashi zamani ya zo ma an fito da shi daga cikin ɗan dama me ya rage tsakanin ɗakin ne da banɗaki? Ƙyauren nan ne kawai da ka buɗe sai ka shiga. To yanzu kuma an zo an ce ƙyauren ma da ake yi ɗin nan kamar ɓata lokaci, don haka yanzu an shiga an koma kwanciya a cikin banɗaki. Cikin banɗaki zaka ci abinci, a nan zaka huta, a nan zaka kwanta, a nan zaka yi bacci. So wai ana son a nuna maka in ƙazanta ce ta sa ake gudun banɗaki, to tsaftarsa ta kai a yi maka shi a jikin gado. Kawai wayar ɗin ruwa za a yi kawai da ka sauka da kan gado kawai ka tsuguna ka danna ruwa. Kuma yanzu ma an daina sa hannu a tsarki, an yi maka soso da sabulu da hannun da zai fito ya maka tsarki. Kara makalla. To ba dole khubusi da khaba'is da muke neman tsari da su, Allah na uzu bika minal khubusi wal khaba'is. To yanzu irin wannan ban ɗakan da aka yi musu irin wannan gyara, ina ma zaka nemi wani tsarin khubusi da khaba'is? Mutum yana sha'awa ma Allah Allah ya shiga ban ɗaki dan ya kalli talabishin. Ya zai ce yana neman tsari da khubusi da khaba'is? Bisa duk abin da kaga ya lalace malam, wata sunna aka saki. To shi yasa ya ce fal yabda bihi qabla salati. Wa hadathani an Malik an Zaid bin Aslam anna Umar bin al-Khattab qala la yusalliyanna ahadukum wa huwa dammun baina warikaihi. Kada ɗayan ku ya tada sallah yana mai matsa tsakanin ɗuwaiwansa, saboda ya san ya zauna ya buɗe zai saki tusa. Saboda haka sai yake mammatsewa. Kana sallah kana mammatsewa, ko kana sallah kana ɗaure cikinka har cikinka yana ƙur ƙur ƙurt, ka mai da rihinka ciki ta yi ƙut a ciki. Yasa wasu malaman ma suke ga idan aka samu alƙarƙaratu shadidatu, ka samu irin ihun nan cikin kai, irin babban ihun nan, to suna gafa tusa ta fito. To kaga sai ka yi hankali, in ka matsi kawai ka tafi ban ɗaki don ka zo kai sallah cikin nutsuwa. Babun tizari salatu wal mashai ilaiha, babun da ya ce a jira sallah kuma a tafi a yi sallah. In ka je masallaci yanzu, ɗabi'a shiga masallaci da zama ci masallaci ne ma ake yi a kashe ta. Dalilin kashe ta shine ba a zuwa masallaci sai an kira sallah, an kusata da sallah sana ki zuwa masallaci. Kuma da an ce assalamu alaikum, kama ana kan wuta, sai ka ga ana ta fita, ana ta kokawa wajen fita da sauri. Hatta azkar ɗin da ake na bayan sallah yanzu ba a samun daman yin su saboda gaggawan a koma duniya. Masallaci ya zama kamar wani guri da ake gudu ko ake sauri sauri ko ake gaggawa ko ake cin damuwa, kamar kana kan wuta ko kana kan garwashi. Allah Allah kake ka zo da wuri, Allah Allah kake ka fita. Bayan so ake yi, an tambayi wani tabi'i aka ce yaushe kake zuwa masallaci? Yace kafin a kira sallah. Yace saboda kiran sallah ana faɗakar da gafalalle ne. So kamata ya ce lokacin azahar yayi, kafin lokacin azahar yayi ina cikin masallaci, a kira sallah ina nan, na nafifili, na istighfari, na halala, na addu'a kafin a tada sallah. Sannan an tada sallah kowa ya tafi ya bani, sai na gama azkar, na yi rawatib, na yi addu'a, sannan na fita. Yanzu ba wannan lokaci. Duka an ce ba lokaci. Lokacin mu ɗaya da sahabbai, awa 24 ba a ƙara ba a rage ba, minti 1440 shine Allah, kuma shine Qur'ani, shine musulunci, shine kawai yadda muka riƙe shi da yadda suka riƙe shi ne akwai bambanci. Duka ji mutum ya ce bai da lokaci, in ka bi shi waje sai ka ga hira yake, gulma yake yi da mutane yake, hirar siyasa, dan takara na ne yafi, dan takaranka ne yafi, mu za mu kada ku, ku za ku kada mu. Duk ana ake karar da lokacin fa. Sharhi akan masu arziki, sharhi akan talaka, wane yayi kiba, wane ya rame, wane yayi baki, wane ya fari, wane ya aure, wane ya saki matarsa, wane yana ci gaba, wane yana ci baya. Kai ta bata kanka lokaci akan abu da ba daina za a yi ba. Haka rayuwar take dama, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, wannan rayuwa haka ake yin ta. To me na ɓata lokaci? Ka je kai ta kanka, kai ka ɗauki abin da ke gaban ka kai. To shi yasa kaga sallah ta yi rauni. Bari ku ji wannan hadisai abin da suke cewa.
حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الملائكة. Kun ji an ce al-mala'ikatu, al-istigraqil jins, dukkan mala'ikun Allah, kaka cire ko ɗaya. Tusalli ala ahadikum, suna wa ɗayan ku addu'a, ma dama fi musallahu allazi sallafi, matuƙar ya ci gaba da zama a inda ya salla, ya azkari, ya addu'a. Amma da kai an ce assalamu alaikum ko subhanallah subhanallah ɗin nan, wasu ba sa tsayawa su yi. Bayan so ake akalla kai tasbihin nan: subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu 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 akbar. Haka 33, kowanne ya zama 33 uku kenan. Ko kai subhanallah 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 subhanallah, ko kai aka subhanallah walhamdulillah allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ai nawa kenan? Ai 15. Shine aqadun. Ai aqadu dama ana nufin ka kulla, a samu wani dan halka haka. In kai haka kai aqadu, in kai haka kai aqadu, in kai haka kai aqadu. Ya qa'udu bit tasbih, ya qa'udu tasbiha bi yadihi al-yumna. To wani ba zai tsaya wannan ba ma, tare da cewa duk da an lura da kai cewa kai dan kasuwa ne mai sauri ne, sai aka ce to zaka iya yin subhanallah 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 25, walhamdulillah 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 25, wallahu akbar wallahu akbar 25, la ilaha illallah 25, 100 kenan. Ko kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko kai subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10, kai tafiyar kana sauri to sai kai goma goma, kada dai kai asara. Ko kai 11 ɗaya, kai ta tashi kai tafiyar kada dai kai asara wannan damar. Qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursi da ake karanta bayan kowace sallar farilla, ai magani ne da kariya. Yanzu musifar ta yi yawa, baki ya yi yawa, maita ta yi yawa, hassada ta yi yawa, keta ta yi yawa, makaru ya yi yawa. In baka cika rayuwarka da tasbihi ba, za ka tafi kana faɗuwa. Wani riga an ka canza haushi kake bashi, wani ya ganka kana dariya ma haushi yake ji, ya fi sai ya ganka kana kuka. Ko abin kukan ne in ka daure kai dariya ka kashe wani. Ba so ya ga dariya a fuskarka, domin in baka hada da addu'o'i ba, ina zaka kai labari a karama kallah. To shi yasa sallah a ɗauke ta da muhimmanci da lokutanta. Musamman na faɗi cewa mutum ya riƙe abu 12 kullum. Ko Abuja nan da na je na musu lacca ka abuwa 12 nan, shida ciki salloli ne, shida kuma azkar ne. Shida salloli, shida azkar. Sallar farilla sau 5 a cikin jam'i, kaka kuskura ka bari. Ko me kake, an kira sallah ka tafi kai jam'i. Sallar shafi'i da wutiri kafin ka kwanta bacci, sallar raka'atul fajri bayan ka tashi daga bacci, sallar duha bayan rana ta fito, sallar rawatib, na'am, sunanin rawatib da ake yi kafin farilla, bayan farilla, sai kuma qiyamul laili, ko da raka'a biyu ne masu ɗan tsawo, ka ɗauki ga minti 10 ko 15 ko 20. Waɗannan sallolin guda biyar kakai wasa da su. Waɗannan guda shida, ɗaya ce farilla duk a ciki, ragowar duka taimaka farilla suke su ƙara mata ƙarfi. Sannan azkar shida: zikirin safe da na yamma, zikirin kwanciya da na tashi, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa, zikirin cin abinci da bayan an ƙoshi, zikirin fita gida da shiga, zikirin shiga masallaci da fitowa. Waɗannan ka riƙe su. Na farko, zikirin safe da yamma, zikirin shiga gida da fita, zikirin shiga ban ɗaki da fita, zikirin cin abinci da ƙoshi, zikirin shiga masallaci da fita, sai zikirin bacci da tashi. To ka riƙe waɗannan, ka riƙe su da kyau. Duk rigimar da za a yi, kakka bari waɗannan lokacinsu wani abu ya taɓa su. Rauran rigima a je a yi ta rigima a ragowar lokutan. Ka ɗaure kanka da salloli, ka ɗaure kanka da zikirori.
To rigima duk da zaka shiga sai a je a yi a ta bugawa a ce wannan ya shirya kuwa, ka ce na shirya mana. Eh, na shirya. Yawa, to shine. To mala'iku tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu allazi salla fi. Mala'iku suna nan suna addu'a ga ɗayan ku mutukar yana zaune a inda ya sallah, sai dan wani dalili ne ya sa ka matsa, kamar wanda ya makara ya yi sallah a waje sai ya zama kuma yana buƙatar ya shigo daga ciki. Akwai wata ɗabi'a da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi, ba kasafai muke yin ta ba, shine bayan sallah asuba kakka tashi daga inda kake sai rana ta fito, kai karatun Qur'ani, kai addu'a, kai azkar, duka ka bari dai har rana ta fito, kai raka'a biyu salatul ishraq, sannan ka tashi ka tafi. A mafi yawan rinjayen hali ana son kai haka, sai wani abu gare ka na sauri. Amma yanzu in ka ji an ce assalamu alaikum, gaggawa muke mu ji labarin duniya, a ji a buɗe kafafen yaɗa labarai, a ji me ya kwana, me ya kwanta, ina ruwanka? Farashin kaza ya tashi, farashin kaza ya sako, kai da kake da Allah ina ruwanka da farashi? Karama kalla. An tambayi wani tabi ya ce farashi ya tashi, ya ce to amma wajen Allah muke nema. Yace wallahi ko da abu zai kai ana siyar da loma tuwo miliyan, Allah sai ya ci da mu. To da haka mu kawai laifinmu muke gudu, ba wai tsada farashi ko arhasa ba. In Allah ga dama sai abin ya arha ya hana ka kuɗin siya, ko kuma ya tsada ya baka kuɗin siya. Saboda haka ka ba Allah kawai, ka bar masa tuwo a hannunsa yake, miya a hannunsa take, tattalin arziki musair shine mai sa farashi, shine mai sauke farashi. Da kan aka ba Allah komai sai ya sauƙi. Amma ka tsaya kana ta analysis, an hau kaza, an sako a kaza, an hau kaza, an yi kaza, kaza ya tashi, Yahudu sun yi kaza, Nasara sun yi kaza, an yi mana kaza, an mana kaza, waye waye Isra'il, to kai me kai? Lam tuqaddim shay'an wa lam tu'akhir shay'an. Kana nan zaune inda kake. Kai ba sallar ka tsaya kai ba, ba salatin kai ba, ba imanin ka inganta ba, ba tauhidin kai ba, ba abin nema ka je ka tsaya kana ta zagin wasu. Bisa abin da ya rage na lokaci kuma sai a je a yi harkokin siyasa kake, ka je ka yin kasuwanci kake, ka je ka yin sana'a kake, ka je ka ji abin da kake, ka je ka yi. Amma waɗannan lokutan biyar kakka bari wani abu ya taɓa maka su. Abin nan 12 kakka kuskura wata harka ta ɗauke maka hankali har ta hana ka shafi'i da wuturi, ko ta hana ka raka'atul fajri, ko ta hana ka jam'i a salloli biyar, ko ta hana ka zikirin safe ko zikirin yamma, ko zaka shiga gida ka ƙi yin zikiri, ko zaka fito, ko zaka kwanta, ko zaka tashi, ko zaka shiga banɗaki, ko zaka fito, ko zaka shiga masallaci, ko zaka fito. In ka riƙe waɗannan to duk bala'i a nan yake zagayawa ai. Wani bala'in kafin a kwanta ne, wani bala'in bayan an tashi ne, wani bala'in ana cikin bacci ne, wani bala'in da yamma zai zo ma, wani da safe zai zo maka. To ka tare shi da zikirin safe, ka tare shi da zikirin yamma. Banda kuma azkar ba'da salawatil khams, waɗannan azkar na bayan sallolin farilla ka kai wasa da su. Allahumma ma lam yuhdith, mutuƙar bai kari ba. Imam Malik ya fassara ihdath a nan ba ihdas na bid'a ba, wato ihdas na mutuƙar alwalarka bata kare ba. In alwalarka ta kare tashi ka je kai wata, in ta kare tashi kai wata. Daga cikin sirrin rayuwa ana so ka zauna da alwala, ba kuma zama da alwala kawai ba. Duk santa ta kare ka je kai yo wata, kai raka'a biyu, da wannan ta kare je ka yo wata ka sake raka'a biyu. Wannan yana cikin fa'ida mai ƙarfi da Allah yake tarewa mutum baki na matsafa da masu sihiri, kuma yana cin abin da yasa ake samun aljanna. Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Yanzu mala'iku su zauna suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Me kake jira? Me kake nema fiye da wannan? Qala Malikun la ara qawlahu ma lam yuhdith illa al-ihdasa allazi yanqudu al-wudu'a. Ma Malik ce bana ganin kalmar da ya ce ma lam yuhdith, mutukar bai kirkiri wani abu ba, bai aikata, bai farar da wani abu ba. Yace farar wannan tana nufin alwalarsa ta ware, sai je yayo wata. Intizaru salati ba'da sala, kai sallah ka jira wata sallar, ba yana nufin kakka tashi ka je kai harkokinka ka dawo ba. A'a, kana harkokin ma hankalinka yana masallaci. Ka zama cikin waɗanda an ce Allahu akbar ka ce to a rufe kanti a je ayi sallah a dawo. Amma bari mu karasa, bari mu gama, saura kaɗan, shine za ga mutum ya samu raka'a ɗaya da kyar, ko ma ya rasa raka'ar gaba ɗaya. So kada mu bari kasuwancin mu, sana'a mu, mulkin mu, hiran mu, zaman mu ya hana mu yin sallah. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال أحدكم في صلاة ما كانت الصلاة تحبسه. Ɗayanku ba zai gushe ba yana cikin sallah mutuƙar sallah ce ta dakatar da shi. La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa salatu. Ba abin da ya hana shi ya tafi gida sai sallah. Yanzu nan Duk da muna yin karatu yanzu, amma jiran sallar isha muke yi. So wannan lokacin yana da albarka tsakanin magariba da isha. Ka zo masallaci ana karanta hadisi ko ana karanta Qur'ani ko ana karanta fiqh ko ana wa'azi ko ana karantarwa. Gashi ba lokacin bacci ba ne, ba kuma tsawo gare shi ba lokacin. Kuma gashi kowa da alwalarsa yana jira a tayar da sallar isha. To mala'iku suna nasara, Allahumma gafirhum, Allahumma arhamhum, Allahumma gafirhum, Allahumma arhamhum. Shi yasa tsakanin magariba da isha da tsakanin asuba zuwa fitowar rana lokuta ne masu albarka gaske. Ya kamata mutum ya istiglalin su wajen zikiri da karatun Qur'ani da addu'a da kuma neman yarda Allah. حدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر أن أبا بكر بن عبد الرحمن كان يقول من غدا، wanda ya buga sammako, wace sallah ce ake mata sammako? Asuba. Auraha, ko ya yammaci, wace ce ake zuwa da yamma? La'asar. Ilal masjidi la yuridu ghairahu, ba komai ya kai shi masallaci ba sai dan sallah. Liyata'allama khairan, kun ga mun shigo a nan, liyata'allama khairan aw yu'allimahu, ya zo masallaci ne don ya koyi alheri ko kuma ya koyar da alheri. Dama tsakanin mai koyo da mai koyarwa sun yi tarayya a cikin alkhairi. A duniya mal'unun mal'unun ma fiha illa zikrallahi wa ma walahu wa aliman wa muta'allima. Thumma raja'a ila baitihi, bayan an gama sallah ya koma gida. Kana kal mujahidi fi sabilillah, matsayinsa kamar wanda ya fito jihadi ne a tafarkin Allah. Raja'a ghaniman, da ya koma gida ya ci riba. Zuwa masallacin nan da a ce 'yan kasuwa, saboda mafi yawa mun fi imani da abin da ido yake gani. In ka zo kai sallar jam'i kana da daraja 27. Inda za a ce duk wanda ya zo ya sallar jam'i yana da 27,000, da ba ka samu guri ba. Allah, wani tarewa ba zai a masallacin 27,000 bakwai sau biyar. Amma da yake ba ganin daraja ake ba, abu ne na gaibu tsakaninka da Allah, so ba ka gani. Akan 1,000 mutum sai ya ki zuwa masallaci saboda wannan 27 bai ganta ba. Kuma kullu daraja ta kama baina sama'i wal ardi. Raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kai kuma yanzu duniya kake nema wa ma fiha, ko ba za ka samu duniya gaba ɗayanta wa ma fiha ba, ko wa ma fi unguwarku ba za ka samu ba, balle wa ma fi local government ɗinku ko kuma garinku ko ƙasarku ko Afirkanku ko kuma duniya wa ma fiha. Raka'a biyu ta fita a wajen Allah. Dan ka wa mal hayatid dunya illa mata'ul gurur. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tazaruna al-akhirah wala al-akhiratu khairun laka min al-ule. Allah ya ce lahira ta fi maka duniya. Hadasani an Malikin an Nu'aym bin Abdullah al-Mujmir. Nu'aym al-Mujmir, kama wane ne na ga dazu yana sa turare a masallaci? Ina yake? Alaba da lada. Yawa. Abu Nu'aym al-Mujmir aikinsa shine yana sawa masallaci turare. Daga jamru ne, jamru na garwashin wuta, yana bi yana sa turare shekara kusan 30 a masallacin Annabi. Sai aka yi masa laƙani, malamin hadisi ne ko mai sa turare a masallaci. Mujmir. Annahu sami'a Abu Hurairah yaqul idza salla ahadukum, idan ɗayanku ya gabatar da sallah, thumma jalasa fi musallahu, ya zauna a nan inda ya sallah ya ƙarasa azkar ɗinsa, lam tazal al mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su kushe ba suna masa addu'a. Alaihi Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, Allah kai magafara ka ji kansa. Fa in qama min musallahu, idan ya tashi daga inda ya sallah, sawa'un masallaci ne ko wani guri ne, fajalasa fil masjidi, fil masjidi fi musallahu, kamar nan kana nan gabas ka dawo yamma, ko kana yamma ka koma gabas, duk dai cikin masallacin ne. Yantaziru salata, yana jiran sallah, lam yazal fi salatin, ba zai gushe ba a cikin ladan sallah, hatta yusalli, har sai yayi sallar gaba. Kina cikin alheri muke, kai azhar kana jiran la'asar, kai la'asar kana jiran isha. Ba na nufin kaka je masallaci ka tare a masallaci, a'a, ka je ka sana'a ka, amma kuma sallah ce tafi wannan kasuwar muhimmanci. Da an kira sallah sai a rufe kanti a zuwa yi sallah. Akwai wani dan kasuwa daga cikin albarka kasuwancinsa shine da an kira sallah sai a rufe kantinsa, da an kira sallah sai a rufe, sai an je an yi sallah. Ko cinikin biliyan za ka yi ba za a yi maka lokacin sallah ba. Kuma Allah yawa albarka kasuwanci, ko ina ka je za ga reshen kantinansa a ƙasar nan, kuma ba a wasa da sallah a kantinsa. Duk ma'aikatansa sun san wannan. Waɗanda ma ba sa zuwa sallan kuma ya fi su arziki. In ka ce zuwa sallah zai rage arziki, to shi ya fi ka arziki kuma yana zuwa sallah.
Kaka ɗauka ɗan wannan lokacin za ka zo kai sallah za a raba arziki baka nan. To ai wajen mai raba arzikin ma ka zo. In ka zo, in ma wani yayi ciniki, in ka faɗi kai sujjada ka ce Allah ciniki. Allahu akbar. Allah ka sa kayan nan da na siyo in sai da su. Allah ka sa in faɗi. Allah ka sa na ci riba. Ba duniya kake so Allah baka wato ga masa mana tunda tasa ce. Allah ma ka haɗa min da lahira. Eh, kaka ce duniya kaɗai. Wanda yake cewa duniya duniya duniya, Allah ce in fa na bashi fa ba zan bashi lahira ba. Amma in ka nemi lahira sai ya baka duniya, in ka nemi duniya da lahira sai ya baka. In ka nemi lahira kaɗai, wanda damuwarsa lahira to sai Allah ya bashi duniya. Wanda damuwarsa duniya sai ya rasa duniya ya rasa lahira. Saboda ita duniyar neman ta ba dole a same ta ba, kuma lahira baka da tabbas. So kawai ka cewa Allah ni lahira ma nake so, wallahi sai ga duniya tana binka da gudu, kana da Allah ya isa haka. Haba, ce kaga wannan mutumin shi ba wani neman kuɗi yake da yawa sosai ba, kantinsa ma sai bayan azahar yake buɗewa, kafin la'asar ya rufe, amma fi mu ciniki da nutsuwa. Mu mun wuni tun safe sai ana cewa a fita za a rufe kasuwa muke fita, amma kuma ya fi mu arziki shi da yake zuwa ɗan ci kasuwa kaɗan ya koma gida. Da an kira sallah ya rufe ya tafi ya sallah. Ga kwastoma ce to ya tafi mana, in ba zai je ya sallah ba ya jira ni ni in je in sallah in dawo. Haka yau ce da cewa to yi maza maza ka siya, maza maza ku siya da Allah za mu tafi sallah, ku dan dai maza maza to miƙo ba komai, to shikenan a to karo sai ha ta da sallah, ha ai raka'a biyu, ha a shiga ta uku, ha a shiga ta huɗu, bai gama ciniki ba. Wai kada kwastoman ya gudu. Kwastoma ke kawo kuɗi? Kwastoma ciniki yake kawa. Amma mai kawo arziki yana kiranka a masallaci, hayya alal falah, hayya alal sala, hayya alal falah, falah qad aflaha al mu'minun, falahu dunya wal akhirati. Ana kiranka zuwa fala, ka ce wai kwastoma zai gudu. To ya gudu mana. In ya gudu ba sai ka je kai sallah ba, kai kuma ka ga Allah kawo kwastoma. Ce Allah kwastoma nan da taho sallah ya gudu, Allah ka kawo kwastoma. Sai Allah ya sa wa mutane sha'awar ba sa son kayan kowa kasuwan nan sai naka. Ka ga duk masu sai da irin kayan ka ma sun fi ka rage, wani sai Allah ya jarabce shi sai a kantinka zai siya. Kana yanga ana haba Alaji ya haƙuri mana. Ce ga su na to ai mun fi son naka. Allah ya sa zuciyarsu sun fi son naka saboda kana sallah. Ala ukhbirukum wa haddathani an Malik an Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi an Abi Hurairah Anas qala ala ukhbirukum bima yamhu Allah bihi al-khataya. Na gaya muku abin da Allah yake kankare kurakurai, kankare, goge, shafe kurakurai, wa yarfa'u bihi darajat, ya ɗaukaka darajarka, ai ta baka award award na Allah. Ka san da me ake samun wannan? Sai ce isbagul wudu indal makarih, cika alwala a lokacin ana sanyi, shine makarih din. An san ana sanyi, ruwan sanyi bai da daɗi, musamman kuma inda ake sanyin da gaske, inda ake sanyin sosai, yadda zaka ga ruwa kafin safiya samansa ya ɗan fara yin ɓawa-ɓawon ƙanƙara, kuma nan zaka tsoma hannunka ka wanke shi sau uku, ka zuba a fuska, ka shaƙa shi a hanci, ka feso shi, ka kurkura shi a baki, haƙoranka ka ji kamar za su cire. To aka ce ana ake samun kankarar zunubi da ƙarin darajoji. Wa kasaratul khuta ila masajid, da yawan kai komo zirga-zirga zuwa masallaci. Wa intizaru salati ba'da salati, kun ji na uku, jiran sallah bayan an yi sallah kana jiran ta gaba, bayan an gama wannan kana jiran ta gaba. Fa zalikumur ribat, mata duk shirin ka shine ka a rasa sallah. A cikin plan ɗinka shine daga ƙarfe kaza zuwa kaza ba a komai, sallah za a yi. So in za kwanta bacci ma a ciki kayi shirin lokacin sallah kai ya wuce, to sai ka kwanta da wuri don ka samu lokacin sallah. Kun san abin da ke kawo mana makara a sallah asuba? Rashin bacci da wuri. To wani sai ɗaya zai kwanta, to saura nawa a yi sallah kenan? To saura awa 4. To awa 4 zai ishe ka kai bacci kana matashi da ake son kai awa 7? In ba kai baccin awa 8 ba hauka cewa za ka yi wata ran. Awa 7 ake so daga shekara 20 har zuwa shekara kusan 50, ana son ka dinga samun awa 7 kullum. Kullum kai awa 7. Yaro ne mai 8 9. In ka tsufa ko bacci raguwa ke sai ka koma awa 6, awa 5, wata rama awa 2, wata rama ka ji kai baccin nan ma kiwa kwata kwata, sai ka tashi kai ta tasbihi. Amma matashi kwakwalwarka tana buƙatar hutu sosai. Duk zaka ga wasu musifin ana jingina su ga rashin bacci. To ko baccin an ɗauko an je ana call, night call, Ana yin YouTube free, ana chatting wajen tsiya, sai tsakar dare sai a ce an baka free dan kaka gana da Allah. Ba za a baka free da rana ba. Sai a ce ga wasu giga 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 an baka, amma ko ba za ka amfani da su ba sai tsakiyar dare, inda za ka at night. Ka ji tsiya night din da inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila qumul layla. To kai kuma kai qumul layla kana ta WhatsApp, kana ta YouTube, kana ta kaza. Ka ji wannan akwai yahudanci a cikin wannan. Lokacin da aka ce ko bature duka kowa duk mai hankali ya yadda a yi bacci da daddare, a yi cikakken bacci. Sai in ka tashi wajen 4 sai ka ji da nishaɗi, saboda ka gaji, ka watsake, ka gama shure-shuren ka, baccin ka yi mai munsharin har ka gaji. Amma baka kwanta da wuri ba. Lokacin da ake hayya alal sala sai ka kana jan burgo. In an ce hayya alal fala ka ja nan, an ce hayya alal fala ka ja wannan, ka fara tsaki. Wanda ya tashe ka in ba sa aka ce sai ka kai masa duka. Yasa wasu matan ana ake sakin su wajen tashi mazan su sallah asuba, sai kai duka, ki ƙyale ni mana, kabarin ki daban na daban. Saboda yanzu ya fara bacci, yanzu ya fara jin daɗin sa, tashin da nauyi. Asqalu salati alal munafiqin, sallar da tafi yi wa munafikai nauyi sallah asuba da sallar isha. Da sun sa abin da ake samu a ciki, ko da rarrafe ko da jan gindi sai sun zo sun yi sallah. Fazalikum ribat, fazalikum ribat, fazalikum ribat. Menene ribadu? Ribadu shine dako da tsaro da gadin kan iyaka. Wanda yake gadin kan iyaka kaga baya bacci don saboda kan makiya su fado. Sai dai a dinga yi ana canjin duti, waɗannan su yi su ba waɗannan waɗannan, amma kan boda an kaje ba a bacci awa 24, ba ga jami'an tsaro suna bacci akan boda ba. So dan suka yi bacci sai a wuce da wani mummuna abu, ko a shiga da wani abu, ko a fita da wani babba. To da haka zaka ga kwana ake ana duty, custom na yi, immigration na yi, wane ne anti drugs na yi, SS na yi, soja suna yi, kowa yana aikinsa. In wasu za su je su yi bacci, wasu suna tsaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wajen Allah ladanka kamar wanda yake gadin iyaka ne ka a cutar da al'umma, yake musu tsaron lafiya da dukiyarsu idan ka jira sallah. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب قال يقال لا يخرج أحد من المسجد بعد النداء. Ana cewa mutum ba zai fita daga masallaci ba bayan an kira sallah illa ahadun yuridu rujua ilaihi, sai dai wanda yake nufin ya dawo, illa munafiqun, sai munafiki. Duk wanda aka kira sallah ya fita bayan an kira sallah ya ban masallaci, ba wai ya tafi ya alwala ne ya dawo ba, to wannan munafiki alama ce ta munafunci, saboda an ambaci Allah an kori shedan. وحدثني عن مالك عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن عمرو بن سليم الزرقي عن ابي قتادة الانصاري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا دخل احدكم المسجد فليركع ركعتين قبل ان يجلس. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci ya raka'a biyu kafin ya zauna. وحدثني عن مالك عن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن ابي سلمة بن عبد الرحمن انه قال قال له ألم أرى صاحبك إذا دخل المسجد يجلس قبل أن يركع. Shin ban ga ɗayan wancan mutumin naka ba ya kasance in ya shiga masallaci sai ya zauna kafin ya raka'a biyu? Kenan ya aikata laifi. Wani ne in ya shiga masallaci baya raka'a biyu yake zama, ma'ana ya bar sunna. Qala Abu Nadar ya'ani bizalika Umar bin Ubaidillah, shi Umar dan Ubaidillah baya sunna tahiyatul masjidi. Wa ya'ibu zalika alaihi, yana aibanta shi da rashin yin wannan raka'a biyu. An ya jalisa, wai a ce ya zauna iza da khalal masjid, in ya shiga masallaci qabla an yarka'a, kafin yayi wato raka'a biyu. Kenan sunna ce mai ƙarfi. Qala Yahya qala Maliku wa zalika hasanun wa laysa biwajib. Imam Malik ya ce kai sallar nan raka'a biyu ta tahiyatul masjid ba wajibi ba ne, amma an kaka ka kyautata wa kanka don ka raya sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda a ciki ake samun tsiran duniya da lahira. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Amma yin tarihin Imam Malik ba, amma za mu amsa tambaya wacce take gabana, in kuma akwai wata sai a turo da ita. Wanda ce assalamu alaikum, lokacin bullowar rana shine wanda a yanzu yakan kasance kamar misalin 6:22 bayan asuba. E, ka san dama shi lokacin bullowar rana da lokacin faduwarta yakan bambanta a lokacin sanyi da lokacin zafi saboda canzawar lokaci. Kun ga da sai 7 muke yin sallar magariba, amma yau ƙarfe 6 daidai aka kirawo sallar magarib saboda lokaci ya canza, kusan awa ɗayan ya shige dare.
To shi yasa ake cewa lokacin sanyi dare ya fi yawa. So a lokacin Rabi'ul Mumin, mumini zai amfani da wannan, ka ƙara yawan karatun Qur'ani, ka ƙara yawaita addu'a, kai ta bacci haka ƙoshi ka tashi ka ga gari bai waye ba, saboda dare yana da tsawo. So sai a amfani da shi wajen nazari da karatun Qur'ani da addu'o'i da salati da hailala da koyan abubuwa da nazari da itikanin abubuwa da dudduba abubuwa da nazari da abubuwan da mutum zai yi na alkhairi. Kuma amfanin wannan addu'o'i da ake son ko kuma azkar da Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana yi kafin, wato bayan sallar asuba kafin rana ta fito. Wannan lokaci ne mai albarka, lokaci ne mai albarka bayan sallar asuba. In dai ba wani abu kake da shi muhimmi ba, ka yi haƙuri ka zauna a masallaci har zuwa lokacin da rana za ta fito. Ka yi azkar ɗinka a nitse, kuma za ka yi masu yawa, za ka yi addu'o'i da yawa. In karatun Ƙur'ani kake ma za ka yi izu da yawa, don kusan ya kai awa ɗaya lokacin, ya kai awa ɗaya. To kaga yanzu ana yin sallah 5:15 ko? To kaga ka zauna zuwa 6:22, kaga kayi kusan awa 1 da minti 6. To kaga za ka more sosai. Ko da iya wannan ayin Shekul Islam Ibn al-Qayyim yake cewa ban taba ganin Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya sallah asuba ya tashi daga gurin ba rana bata fito ba. Sai ya ce wannan shine abincin sa, shine karin kumallo na. In ban riƙe azkar ɗin nan ba, makiya da sun tuje ni a duniya, ko jina ba za a yi ba. Yadda in ɗauko yewa 'yan falsafa ya raddi, yewa Yahuda raddi, yewa Nasara yaddi raddi, duk kusan ƙungiyoyin nan na ɓata ba wanda bai taɓa ba, kuma sun yi cakansa. To ya ce to in ba wannan azkar ɗin ba karatun Qur'ani, ai su binne mu. Zaka yake cewa wannan shine abinci na, idan ban ci na ƙoshi ba, ban yi zikiri sosai ba, ban ambaci Allah da yawa ba, ban yi karatun Qur'ani ba, ban kai ƙara, ban yi wa Allah take na masa kirari ba, ban nemi shiga a wajen Allah ba, na shiga rigima ba makami, na shiga rigima ba kariya, baka sa kwalkwali a kanka na zikiri da salatin Annabi da istighfari ba, baka riƙe garkuwa ta addu'o'i da abin nan ba, baka yi sulke da karatun Qur'ani ba, kuma zaka fita filin daga kanka tsirara, kirjinka tsirara, na'am, kuma babu makami a hannunka, babu garkuwa. A wata magana cewa addu'a silahul mumin, silah addu'a makamin mumini, da shi kake tsara kanka. Ibnu Qayyim ya ce bala'o'in da ake tankadowa idan suka ci karo da addu'a sai suka su kashi uku. Akwai addu'ar da tafi ƙarfin bala'in da ya tunkaro ka, da haka sai bala'in shi karo da addu'ar, addu'ar ta yi face-face da shi, ba ma zai iso ba. Akwai kuma addu'ar da bala'in da aka turo maka ƙarfinsu ɗaya, sai su haɗu su ta kokawa. Bala'i yana dannowa, addu'a tana dannawa. Bala'i yana dannowa zai iso gare ka, addu'a ka tana danna shi, sai ai ta danna a danno, kai kuma kana ta harkokinka, baka san wace rigima ake a kanka ba tsakanin addu'ar da ka tara da kuma bala'in da ya gangaro ma. Sannan wata kuma addu'a bata kai ƙarfin bala'in ba, za ta taho ya taho si karo, sai ta rage masa gudu, ta rage masa ƙarfi, sai ya zo ya same ka amma ɗan kaɗan. Da karaya ce sai ta koma targaɗe, da targaɗe ne sai koma karcewa, da asarar dubu kaza ce sai ta dawo ‘yan kaɗan. Shi sa duk abin da kaga ya same ka, ka ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don bala'in da zai faɗo maka, kai ana sauraron ka ɗau mataki ɗayan huɗu ne, ya dangana ga ƙarfin imaninka da kuma matsayinka a wajen Allah. Sheikh Usaimin ya ce bala'in ya faɗo wa mutum, to mutanen sukan kasu kashi huɗu. Akwai wanda in bala'i ya faɗo masa sai ya fushi, ya fushi, ya ta faɗa. Allah ni kaɗai za a ta ɗora bala'i, kowa yana samu ni ba na samu, kowa lafiyar salo ni ba ni da lafiya, kowa ya aure ni ban yi ba, kowa yana samun kuɗi, kuma ba sallah aka fi ni ba, ba zikiri ba, salatu annabi ba, halartar majalisi ba, Ahlus sunna ne ni Allah, amma Allah ka hana ni komai. Ko bai faɗa bi lisanil maqal ba, yana faɗa bi lisanil hal, halinsa yana nuna haka. To shine ya ce idza ahabba Allahu qauman ibtalahum faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu saqtu. Idan Allah yana son bawa, to ba ƙyale ka zai ba, sai ya ta jarabtar ka. Dan wani ya ɗauka in ya ji shiru to ana son sa. Alhamdulillah, shekara guda ban ciwon kai ba, shekara guda ban asara ba, shekara guda ban ji wani raɗaɗi ko zogi ko ta damuwa ko zagi ba wanda ya mun koma. To alhamdulillah ala zalik.
Amma kamata ka bincika, ba haka ɗabi'ar Allah take ba, sunnar Allah ba ka take ba. Sunnar Allah, idza ahabbaka ibtalaka, faman radiya falahu rida. In ka ce ka yadda, sai Allah ya yarda da kai. Wa man saqita falahu saqt, wanda ya fushi sai ya fushi da shi. To da haka maqamin farko shine mafi muni, at-tasaqqut, nuna fushi da nuna da munanawa Allah zato cewa abin da yake maka ɗin nan rashin so ne. Na biyu, Asabar. Allah ya jarabce ka sai kai me? Asabaru. Asabaru dama murrun mazaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Shi asabaru dama yana nufin sabara, yana nufin madaci, yana nufin guna. Shine ma'anan sabaru, habs, kamar ka guntsi mur, yaya zaka ka ɓata rai. To haka in za a tsira maka allura ka ce wash, amma ka yadda a tsira maka haka biya, saboda ƙarshen allura duk da tana da zafi takan haifar da alheri. In an baka magani, mafi yawan magunguna in dai ba na yara ba masu ɗaci ne. Shi yasa mutum yake maza ya wulla sai ya bi da ruwa, amma suka tsaya a bakinka sai ka ji ɗaci. To amma ka yadda ka sha ɗacin nan duk da akwai ɗacin, saboda ka san ƙarshe magani ne. To haka nan musifa in ta zo maka zaka guntse ta ka daure, saboda ka san ƙarshe za ta haifar da alheri. To shine Allah ya ce wa bashirus sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na uku, man yashkur. To wannan kuma muƙami ne na manyan mutane. Ya buge ya karye ya ce Allah na gode da ka karya ni. Kai fa baka ga wannan matsayin ba ka iya haka ba. Sai ce na gode wa Allah da ya karya ni. Dan duk inda kaga Allah ya karya hannun nan, to kare ce tafi cancantar ta. Kuma akwai wani alheri da Allah ya kunsa a cikin wannan karaya ko wannan targaɗe ko wannan karcewa ko wannan kujewa. Ba fa kowa yake kawo wannan matsayin ba. Yawwa, manyan mutane ne wanda suka san Allah sosai. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallama an masa rasuwar da ba taɓa kuwa irin ta ba. Babansa ya rasu kafin ya zo duniya, babarsa ta rasu yana ƙarami, kakansa ya rasu yana ƙarami, amminsa ya rasu a shekara guda, matarsa da suka shekara 25 ta rasu, ɗansa Alqasim ya rasu, ɗansa Abdallah ya rasu, ɗansa Ibrahim ya rasu, ‘yarsa Zainab ta rasu, ‘yarsa Ruqayya ta rasu, ‘yarsa Umm Kulsum ta rasu, amminsa Abbas ya rasu, sahabbansa 70 suka rasu a rana guda, 70 aka yanka su a rana guda. Sai ce tadma'ul ayn, ido tana yin hawaye, wa tahzanul qalb, zuciya takan ji zafi, wala naqulu illa ma yurdir rabb, yurdir rabb. Amma ba za mu faɗo ta magana ba sai wacce Allah zai yarda da ita. Ba za mu ce wayyo Allah mun shiga uku mun lalace. Ina muka shiga uku muka lalace a gidan wa? Wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. To arrida kenan, maqamul shi da ƙarshe, ka yarda ka karɓa ka ce Allah na gode. To shine maqamus tasaqqut wal sabr wal shukr wal rida. Na farkon shine wanda suke muna Allah zato. Kaji mutum ya ce wai muna sallah amma muna cikin wahala, ga wasu ba sa sallah can suna jin daɗi. Zalika mata'ud duniya. Mu ma akwai ka'ida da Allah ya shimfiɗa mana na duniya da mun ma za mu fi su samun duniya, amma Allah ba so mu shagala da duniya ta raba mu da shi. Saboda zaman duniya na temporary ne, ba na dindindin. Lahira ita ce dindindin. Yanzu ka duba faɗin kabari da zaman shekarun da ake yi a cikinsa. Yanzu wani shekararsa 10,000 cikin kabari, tun shekara 10,000 ya rasu baya yana nan a cikin kabari yana jira kalma ɗaya ta la ilaha illallah za a ba shi dama ya faɗa ba, saboda ya gama faɗa abin da zai, duk abin da zai an gama, an aje fayil, alƙiyama ake jira a saka shi inda za a saka shi. Shi sa an ka samu daman nan ta rayuwa, lahira tsawo gare ta saboda ita babu shekarun karewa. Duniya kaɗai Allah ya sa wa shekarun karewa. Kuma koma a ce duniyar ma ba za ta kare ba, kai da kanka za ka nemi ka kare a fidda kai cikinta, saboda Allah ya sa ka kai ka kare. To kana karuwa ne har ka kare. Kana ɗan mitsitsi ana baka nono, kai wayo, kai rarrafe, ka miƙe, ka tashi, kai samartaka, kai tsufa, sai ka ji an ce idan ka fa sai da gilas, kunnen ka fa sai baka ji sosai, hancin ka ba shaƙa sosai.
Sai kuma likitoci su fara zuba maka dokoki. Alhaji, a daina cin nama da ja da fari da shuɗi da wayewa, duk a daina ci. Alhaji, a daina shan sanyi, a daina shan ruwan sanyi, a daina kunna AC, a daina kunna fanka, a fita a sha natural air. Alhaji, a daina shan gishiri, a daina shan kanwa, a daina shan sukari. Magin nan ma zai, Alhaji, duk a bashi. Sai ce me za ce Alhaji a ji zogale da ɗan kuli-kuli kaɗan a barbaɗa saboda baki, amma ba don ciki yana buƙatar sa ba. Sai ka koma akuya gidanku, kai da akuya abincin ku ɗaya, sai ganye saboda ka ƙarasa lafiya. To wannan ma fa wai in an bakka ma kenan. Sai an kai lokacin da za a dinga ɗauko ka ana shanya ka a rana ka bushe a mai da kai ɗaki. Da kayi 120 zai ga mutum ya yi amushi ya yankwane. 120 kaɗai, wanda lahira ba ta da iyaka. Dubun kai dubu ba wani abu ba ne a duniya. Amma 120 ga mutum ya yamushi ya yankwane ya yi waye, ba a gane komai nasa, komai ya abin da ya dinga ɗauko shi ana sanya shi a rana, in ya bushe a mai da shi inuwa. An gaji da goya shi, kowa yana jira ranar da zai mutu. Ya yana nan? A ce yana nan. Duk sanda aka wage ya tambaya ya tafi, a ce a bai tafi ba. Ga yanka suna Allah ya isa baka tafi ba. Irin na dama masu biya su za ci gaba da kula da kai kafin ka tafi, amma yanzu wani zuwa zai zauna a kanka ya ƙara ka kawai, musamman in akwai kuɗi, kuma ba za a ba da kuɗin ba sai ka mutu. Malam, kawai ka tattara ka ba Allah, shine daɗin rayuwar nan. Yasa waɗannan lokuta masu albarka mu yi amfani da su. Muna fata Allah ya bar mu nasa, ya tsare mu daga asarar duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.